Wani jami'in CBN ya bayyana adadin kuɗin da CBN yake ba wa bankuna a cikin faɗin ƙasar nan a kullum. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa sabbin rahotanni sun bayyana yadda babban bankin ƙasa ke raba miliyan 1 kullum ga reshen bankuna a Legas. Sannan kuma rahoton ya bayyana cewa kuɗin baya isar bankuna da kuma miliyoyin abokan hulɗarsu a kullum. Sannan kuma wani jami'in CBN ya bayyana cewa suna ba da miliyan 10 ga kowane banki a Najeriya. Yanzu kanun labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Babban bankin ƙasa na CBN ya bayyana cewa yana baiwa kowane reshen banki naira miliyan 1 na sabbin kuɗi a rana. Rahoton sun bayyana cewa adadin ba zai ishi masu hulɗa da bankuna a jihar da ke da miliyoyin masu ajiya da ke bin dogayen layukan ATM suna jiran sabon kuɗi ba. Sannan kuma wani mai fashin baƙi ya bayyana cewa ko dai CBN ba su da wadatattun kuɗi ko kuma suna hana kuɗin da gangan ga bankuna ba tare da wani dalili ba. Koma menene, yanayin ya janyo tsananin wahala ga 'yan Najeriya da ke tururuwa suna bin layuka a ATM. Sannan su ma bankunan sun ƙi bayyana adadin da babban banki ke ba su a sati. Wani ma'aikacin Sterling Bank wanda ya bayyana sunan shi, wato wanda bai bayyana sunan shi ba, ya ce miliyan 1 ake ba wa kowane reshen banki a Legas, inda ya ce wannan dalili ne ya sa muke ba da sabon kuɗi a kullum. Reshen bankunanmu wato ba su kai na sauran bankuna yawa ba, amma muna saka kuɗin a ATM kuma muna biya a kan kanta, kamar yadda majiyar ta shaidawa wato legit.ng. Haka kuma su ma CBN ta ƙi bayyana adadin da take baiwa bankuna a duk sati. Abdulkadir Jibrin, wani jami'in CBN a jihar Bauchi, ya ce bankuna suna karɓar naira miliyan 30 kullum kowane reshe, kamar yadda Punch ta rawaito. CBN bata ƙaryata ko tabbatar da ikirarin wato Jibrin ɗin ba. A wani rahoton kuma, masu hada-hadar POS a Jigawa sun miƙa godiya ga Babban Bankin Najeriya. A wani rahoton kun ji cewa mutane masu sana'ar POS sun miƙa godiya ga Babban Bankin Najeriya CBN saboda tsari da ya fito da shi na ba su sabbin kuɗi na kai wato na naira kuɗi har naira 500,000 a duk rana domin su ci gaba da sana'arsu. Hakan na zuwa ne bayan CBN ɗin ya saka dokar ƙayyade cire wato naira 20,000 daga bankuna a kowane rana. Adadin kuɗin da ake cirewa a kowane rana baya isar mutane da dama yin hada-hadar da suka saba, hakan ya janyo dogon layi a wuraren POS da bankuna. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraro zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Mun gode, bisalam.